العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. درسي نقوم شاتقوس أكرات للتافن سنن نا الإمام النسائي رحمه الله، وندا a yau muna 22 ga watan Safar, hijira tana da shekara 1444 da 45, daidai da 7 ga watan tara, miladiya 2023. Za mu tashi babi na 120, babin da za yi magana kan tarkul wudu'i, barin arwalla, min masir rajuli imra'atahu, sanadiyar namiji ya taɓa matar shi, min gairi shahwa, ba tare da sha'awa ba. Abinda Nasa'i yake so ya bayani a wannan babi shine idan mutum yana da arwalla, in ya taɓa matar shi ba da wata sha'awa ba, taɓawa dai haka ta al'ada, to wannan bai sa a ce arwallar shi ta lalace. قال أخبرنا محمد بن عبد الله بن عبد الحكم. Yace malamin su Muhammad ibn Abdullah ibn Abd al-Hakam al-Misri al-faqih al-thiqa ya ba su labari, an Shu'aib, daga Shu'aib ibn Lais Abu Abdul Malik al-Misri, wanda thiqa ne, faqihun nabil. Shi kuma ya ba shi labari an al-Laythi, daga al-Layth ibn Sa'ad Abu al-Harith al-Misri al-thiqa, an Ibn al-Had, daga Ibn al-Had, ko kuma qala akhbarana Ibn al-Had, a waɗansu nusakh anba'ana Ibn al-Had. Ibn al-Had shine Yazid, Ibn al-Had shine Yazid ibn Abdullah ibn Usamata ibn al-Had. Al-Had ɗin nan sunan baban kakan shi ne, wanda Abu Abdullah al-Madani, wanda thiqa ne mukthir. Qala, shi kuma yake cewa ana Abdurrahman ibn al-Qasim, daga Abdurrahman ibn al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq Abu Muhammad al-Madani, wanda thiqatun jalil. Shi kuma yana riwaya daga Al-Qasim, an al-Qasim, daga Al-Qasim ibn Muhammad, an Aisha. Al-Qasim ibn Muhammad ɗin nan ɗaya ne daga cikin fuqaha'ul Madina as-sab'a. Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq, jika Abubakar as-Siddiq kenan. To Al-Qasim yake cewa an Aisha, daga Aisha radiyallahu anha, annaha qalat, take cewa in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi alaihi salatu wassalam ya kasance, la yusalli, yana sallah, wa inni la mu'taridatun bayna yadayhi, ni ina kwance a gicce, bayna yadayhi, a gaban shi, i'tiradal janaza, irin yadda ake gitta janaza, hatta idza arada an yutira, har ya zamanto annabi alaihi salatu wassalam idan ya so yayi witiri, massani bi rijlihi, yakan taba ni da kawashi. Wato yana sallah, in tana kwance a gaban shi, in ya zo zai witiri sai ya taba ta da kawashi, sai ya tada ta. Kenan wannan mahallu shahid din, abin da ya sa ka wannan hadisi shine annabi alaihi salatu wassalam kamin ya witiri ya taba Aisha, kuma yakan ci gaba da sallar shi ta witiri ba tare da ya sake arwalla ba. Da wannan sai ya zamanto idan mutum ya taɓa mace ba da wata sha'awa ba, to arwallar shi ba ta lalacewa. Wannan saɓanin waɗansu mazhabobi da suke cewa wa bi masil mar'ati mutlaqan, in ka taɓa mace mutlaqan ta kowace hanya ne kawai arwallar ka ta ɓaci. Wannan magana ɗin magana ce wadda take da'ifiya, mai rauni. Qala akhbarana Yaqub ibn Ibrahim, ya ce malam Yaqub ibn Ibrahim ad-Dawraqi ya ba su labari, wanda shine Abu Yusuf al-Baghdadi, thiqa. Qala haddathana Yahya, ya ce malam Yahya ibn Sa'id ibn Farrukh al-Qattan Abu Sa'id al-Basri الثقة الحجة, Ya ba su labari an Ubaidillah, daga Ubaidillahi ibn Umar al-Umari Abu Uthman, wanda thiqatun thabtun. Qala, yace sami'tu al-Qasima ibn Muhammad, yace naji al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq الثقة الحجة ya bashi yuhaddithu, yana ba da labari an Aisha, daga Aisha radiyallahu anha, qalat, tace laqad ra'aytumuni, haqiqa kun ganni. Nan me ma'anar haqiqa kun ganni? Ra'aytum bi ma'ana alimtum, ai haqiqa kun san da cewa ni ɗinnan na kasance mu'taridatan, ina kwanta in gitta baina yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, a gaba Annabi alaihi salatu wassalam, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yusalli, Annabi alaihi salatu wassalam yana sallah. Fa idza arada an yasjuda, idan ya so ya sujada, ghamaza rijli, sai ya kyahoci kafata, fa damamtuha ilayya, sai in janye ƙahun nan biyu zuwa gare ni, wato sai in naɗa ƙahakuna in janye su. Thumma yasjudu, sannan sai ya sujada. To wannan kaga yana daga cikin abubuwan da ke nuna ma wani lokaci a cikin sallar ma yake taɓata. Tana kwance a gaban shi, sai ya kyahuce ta, sai ta janye ƙawahunta, sai ya sujada. In ya dashi kuma ta maida. Wanda wannan yana daga cikin abubuwan da ke nuna maka cewa idan mutum yana gaban ka in ka yi sallah ba matsala ba ce. Kana iya ka sa mutum ya zama ma sutura, ba matsala ba ce. Wani ko abun nan ne ko bai sani ba, yana cikin sahu ya ganka kana sallah a bayan shi, in ya wayo sai ga ya gusa, wai shi ba gawa ba ce ba a yi mai sallah. Ko in yana kwance, cewa yana kwance ya za a sani gaba kamar na mutu ana min sallah. Nan bai komai malam, in ajalinka bai ba za ka mutu ba, kuma in yayi ko ba yi ma sallar ba sai ka mutu. قال أخبرنا قتيبة، يتي مالا قتيبة ابن سعيد ابن جميل ابن طريف البغلاني يا باص لاباري وند ثقة ثبت. عن مالك، دقى مالك ابن أنس إمام دار الهجرة، عن أبي النضر، دقى أبو النضر وند شيني سالم ابن أبي أمية المدني wanda thiqatun thabtun. An Abi Salama, daga Abu Salama ibnu Abdurrahman ibn Auf az-Zuhri al-Madani, ɗaya daga cikin al-fuqaha as-sab'a wanda thiqatun faqih. An Aisha, daga Aisha radiyallahu anha, annaha qalat, Aisha take cewa kuntu anamu baina yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina barci a gaban Annabi alaihi salatu wassalam, wa rijlaya fi qiblatihi, kawahuna biyu na a gaban alƙiblar shi inda yake sujada. Fa idza sajada, idan ya zo sujada, gamazani, sai ya kyahwace ni, fa qabattu rijli, sai in janye kawahuna, ko rijlayya, ko rijli ko rijlayya. Fa idza qama, idan ya tashi, basattuha, sai in sake miƙe kawahu. Wal buyutu yawma idhin, a wannan lokacin gidajenmu, laisa fiha masabih, ba su da hitillu, ba su da ainihin hitillu. Wannan hadisin shi ma dai yana tabbatar da abin da malam ya kulla babi ne a kai, cewa dan mutum mujarradin taɓa mace ba tare da shahawa ba bai karya arwallar mutum. Sannan wannan hadisi akwai tunkuɗe maganar da za ku gani a cikin waɗansu littafai na sira ko littafai na shama'il, musamman sufaye sun yi ƙarfafar da irin waɗannan maganganu, cewa idan aka ce Annabi haske ne, me ake nufi da haske alaihi salatu wassalam? Idan aka ce Annabi haske ne, wato haske ne ma'anawi. Ba ana nuhi inda aka ce maka Annabi haske ne kamar yadda idan ka kulla hitila zaka ga ta hasko duk abin da ke wurin, duhu ya tahi wurin, baka buƙatar lantarki ko kuma hitila, ba haka ake nuhi ba. An fahimta? Wato haske ne wanda ya zo ya haskaka rayuwar mutane. An fahimci wannan? Tun da nan kaga Aisha tana cewa a wannan lokacin ma babu almasabih, kuma cikin duhu ne suke rayuwa. Kamar yadda ɗaya riwayar a ɗaya hadisin da ke cikin Sahihu Muslim, wanda ta tashi nema Annabi ma take alaihi salatu wasalam. To kaga inda haske ne irin wannan lantarki yanzu misali, ko da hitilan matse a cikin ɗakin ka, in ka tashi baka lalabanta in dai tana kunne. An fahimta? To wani lokaci mutane suna da nau'i na son su tabbatar da falala ko ma ta wace hanya ce. Annabi bai buƙatar sai ka yi mai ƙarya sannan ka ƙara ɗaukaka darajar shi. Allah ya riga ya tabbatar mai darajar shi, babu halitta kamar shi alaihi salatu wassalam. Qala, mala yake cewa akhbarana Muhammad Ibn Abdullahi bin al-Mubarak, haka ne? Ya ce Malam Muhammad dan Abdullahi dan Mubarak al-Makhzumi Abu Ja'far al-Baghdadi thiqatun hafiz ya ba su labari, wa Nusair ibn al-Faraji, da Nusairu dan al-Faraj, Nusair ibn al-Faraj Abu Hamza, wanda thiqa ne, wal lafzu lahu, lafazin hadisin da zai kawo wa nashi ne. Wannan ya daga cikin manhajin Nasa'i, in ya koro malamai biyu sai ya gaya maka lafazin wane ne zai kawo wa. Qala ce haddathana Abu Usama, wanda shine Hammadu ibn Usama al-Qurashi al-Kufi, thiqatun thabtun rubbama dallasa. Wannan Hammadu ibn Usama Abu Usama yana daga cikin rijal kutubi sitta. An Ubaidillahi Ibn Umar, daga Ubaidillah Ibn Umar al-Umari kenan al-Madani, wanda thiqa ne, yana cikin rijalus sitta. An Muhammad bin Yahya Ibn Hibban, daga Muhammad dan Yahya Ibn Hibban bi fath al-ha al-Madani al-Ansari, wanda thiqatun faqih. An al-A'raj, me suna al-A'raj? Abdurrahman ibn Hurmuz, Abu Dawud kenan al-Madani, wanda thiqatun thabtun. An Abi Hurairah, daga Abu Hurairah. An Aisha, daga Aisha radiyallahu anha, annaha qalat, take cewa faqadtu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, tace na nemi annabi alaihi salatu wassalam na rasa shi, zata lailatin, a cikin wani dare. To kaga inda hasken ne haka da ba za ta neme shi cikin ɗaki ya bace mata ba, an gane? Ta ce faja'altu atlubuhu biyadi, sai na zama to ina neman shi cikin ɗakin da hannuna saboda ba wuta. Fa waqa'at yadi ala qadamaihi, sai hannaye na biyu suka hwada ala qadamaihi, kan diga-digan shi guda biyu, wahuma mansubatani, suna kahe, wa huwa sajidun, yana mai sujada, ya ƙulu, yana cewa a'udhu bi ridaka, Allah ina neman tsari da yardarka, ka tsare ni, min sakhatika, daga hushinka, wa bi mu'afatika, da kuma yahiyarka, min uqubatika, daga uqubarka. Wato ka kuɓutar da ni, ka tsare ni da yahiyarka da afuwarka daga uqubarka. Wato ina neman tsari da afuwarka, nake neman tsari daga uqubarka. Wa a'udhu bika, ina neman tsari da kai, minka, daga gare ka kuma. An fahimci wannan? Shi Allah in kana tsoron shi kuma wurin shi kake zuwa, sabanin duk wani abin da kake tsoro da ba Allah ba. Duk abin da kake tsoro to in yana gabas gudu kake kai yamma ko kai wani ɓangaren da ba nashi ba. To amma Allah in kana tsoron shi to wurin shi kuma zaka je ya kare ka. La uhsi thana'an alayka, ba ni iya kiyaye yabo a kanka. Anta kama asnaita ala nafsika, kai dai kana kamar yadda ka yabi kanka ne. A wannan hadisi yana daga cikin hadisan da kuka ji kwanan baya aka soma yar hayaniya a kai. Na Aisha radiyallahu anha take cewa annabi alaihi salatu wassalam yana sujada, hannunta ya hwada akan digadigan shi guda biyu. To wannan hadisi yana daga cikin hadisan da malamai ke kawo hujjar shi cewa wajen in kayi sujada kana game ƙafafunka ne, baka buɗe su, digadiganka kana haɗe su, ka kafa su ‘'yan yatsun su kalli alƙibla. To shi ne waɗansu suka ce ai ko baka haɗe ƙafafunka ba ana iya sa hannu kuma ya zamanto hannun naka ya taɓa ƙafafun guda biyu. An fahimta? Gini kan wannan aka samu wani har ya huce gona da iri, ya ce yin haka guluwi ne, ƙetare iyaka ne, meye kaza kaza da sauransu. Illar da muke fama da ita shi ne da yawa daga cikin mutane da suke magana suna magana ne kan abin da ba su da ilimi a kai. To waɗansu kuma daga cikinsu za ka iya kiransu ɗalibai saboda yanayin ƙasar da ake rayuwa a ciki, da yake mutane wurare da yawa ilimi baya da ƙwari, da haka a rumtse haka nan dole ka ce mai ɗalibi. Walla wanda ya san harkar matsaloli na addini Kamin ka tabbatar da abu ko kai inkarin shi, ya kamata a ce ka faɗaɗa bincike sosai. Wannan riwayar, abin da ke ƙara fassara maka ita, ita ce riwaya da ta zo a cikin Sahih ibn Khuzaima. Sahih ibn Khuzaima cewa rasan kadamai. Me arrasu? Ba ana cewa tarasu ba. Me ma'ana at-taras? Shine haɗawa. Idan za ka yi sallah ko da mutum, ka haɗa ƙafa da ƙafa, sun mannu ko ba su mannu ba, a to shi ke ƙara fassara maka waccan riwaya, wannan riwaya ɗin, cewa ya haɗa ƙafafun ne, ba wai a buɗe ba ne, ba wai a buɗe ne suke ba. Saboda kankan ba wani han mota ya ce ya aza kan wannan, saboda shi ya tsammanin shi babu. An fahimci wannan? Cewa ya aza motar shi. Wani ya turo min bidiyon, na ce wallahi motar ta ciyu, sai dai ni a bisa kan zato na ɗari ba ɗai, wallahi ba zai iya bada motar nan ba, bai iya bada ta. A bai iya. To ba gashi ba kuma an kawo ya bayar din. Daman jahilcin shi ne kai shiga wannan, shi tsammani yake babu. Da haka sai ya ce ko hadisi da'ifi babu, ya ce ko da'ifi. To kaga waccan riwaya ta Sahih ibn Khuzaima, ko da dai da'ifi ya ce motar ka ta ciyu, tunda sai kai ko da'ifi babu, to ballantana ba da'ifi ya bace. Allahul musta'an. Babu tarkil wudu'i min al-qubla, babin da yake nuna barin arwalla idan mutum ya sumbaci matar shi. Wato wai shin idan mutum ya sumbaci matar shi akwai arwalla akan shi ko babu? Sumbata yana daga cikin ababen da waɗansu malamai ke ganin cewa yana warware arwalla. Musamman sukan ce sumbata iri-iri ce. Akwai sumbata ta rahma, akwai sumbata ta sha'awa. Yanzu idan mutum ya sumbaci 'yar shi, sumbata ce ta me? Rahma, ta tausayi. Amma galibi matarka in ka sumbace ta, to sai su ce nan babu zancen a ce wai rahma ne ko mine ne. An fahimta? Wanda dai sahihiyar magana, in mutum ya sumbaci matar shi, mujarradin sumbatar bai kare arwallar shi. Kamar yadda muka saba bayan, muka ce game da taba mace, malamai maganganu guda uku gare su. Waɗansu sun ce da ka taba mace mutlakan, arwallar ka ta ɓaci, ko mice ce niyyarka, baka da arwalla. Waɗansu suka ce a'a, za a bincika ne a duba me yasa ka taɓa ta. In ka taɓa ta don sha'awa ko don neman sha'awa, ko baka da sha'awar da ka taɓe ta ka ji sha'awa, to arwallar ka ta karye. Su abin da suke lura da shi shine sha'awa. Amma idan tausayi ko agaji ko abin kuskure yasa ka taɓi jikin mace, to a wajen su tunda ba sha'awa kuma baka ji ta ba kuma baka yi niyyar ta ba, to sai su ce arwallarka tana na. Amma inda sha'awa to babu arwalla. Na uku su ne malaman da ke cewa taɓa mace mutlakan bai kari arwalla, sai wani abu ya zo, sai wani abu ya hito maka. Wannan da ta ce sahihiyar magana. Qala akhbarana Muhammad ibn al-Musanna, yace Malam Muhammad ibn al-Musanna ya ba su labari, wanda shine Abu Musa al-Anazi, wanda thiqa ne. An Yahya ibn Sa'id, daga Yahya ibn Sa'id ibn Farrukh al-Qattan, Abu Sa'id. An Sufyan, daga Sufyan ibn Sa'id, Abu Abdullah al-Thawri, wanda sanannen malami ne. Qala akhbarani Abu Rawqin, yace malam Abu Rawq ya ba su labari, wanda shine Atiyya ibn al-Harith al-Kufi, sahibu tafsir, wanda saduq ne. An Ibrahim at-Taymi, daga Ibrahim ibn Yazid at-Taymi, Abu Asma al-Kufi al-Abid, wanda thiqa ne. An Aisha, daga Aisha radiyallahu anha, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, cewa annabi alaihi salatu wassalam kana yuqabbilu ba'd azwajihi, annabi ya kasance yana sumbatar wata daga cikin matan shi, thumma yusalli, sannan ya ta yaje yi sallah, wala yatawaddau, kuma baya sake arwalla. Qala Abu Abdurrahman, mala al-Imam an-Nasa'i yace laysa fi hadha al-hadisi, laysa fi hadha al-babi, a cikin wannan babi. Wani babi kenan? Babin da ke nuna sumbatar mace yana bata arwalla ko bai bata arwalla. Yace to babu a cikin wannan babi ahsanu min hadha alhadith, Abin da yake kyau sama da wannan hadisi ne, wa in kana mursalan, duk da yake hadisi ne mursal. Ina ne irsalin yake? Ba ya ce mursal ba, me hadisi mursal? Ha? Tabi'i ya ce annabi ya ce. Tayyib, ina ne irsalin yake anan? To ga Aisha ai. Ya ce ana Aisha. Ai mursal, in an ce mursal bai kamata a samu sahabi ne ba ko? Yawa, to ya ce ana Aisha, kuma ya ce hadal hadith, ya ce ahsanu, laysa fi hadha alhadith, laysa fi hadha albab hadithun ahsanu min hadha alhadith wa in kana mursalan. Ko na sa'i kuskure ne? Kun manta a babin al-munqati da muka karanta a cikin littafin Ikhtisaru Ulumil Hadith cewa magabata wani lokaci duk inqita'i suna ce mai irsali. Yawa, to shine yake magana. Yace wa qad rawa hadha alhadith al-A'mash, al-A'mash ya rawaito wannan hadisi an Habib ibn Abi Thabit an Urwa an Aisha. Tunda nan an Ibrahim at-Taymi an Aisha, Ibrahim at-Taymi yana irsali, yana tadlisi. Ha? Riwaya shi daga Aisha mursala ce, riwaya ce munqati'a daga Aisha. To sai ce amma Habib ibn Abi Thabit ya rawaito wannan hadisi an Urwa an Aisha, daga Urwa, wanda shi ga Urwa riwaya shi daga Aisha mice ce muttasila ce. Qala Yahya al-Qattan yace hadithu Habibin an Urwa an Aisha hadha wa hadithu Habibin an Urwa an Aisha tusalli wa in qatara ad-damu ala al-hasir la shay. Yace riwayar Habibu da yayi daga Urwa daga Aisha hadha, ta wannan hadisin da ke gabanka, cewa kana yuqabbilu ba'd azwajihi, ha, da kuma riwayar Habibu da yayi daga Urwa daga Aisha cewa tusalli, za ta yi sallah, wa in qatara damu ala al-hasiri, ko da jini zai ɗigowa akan tabarma, zancen mace mai istihada kenan. Duk waɗannan hadisan guda biyu Yahya al-Qattan ya ce la shay, ba akan komai suke ba, wato ba su inganta ba. Shi da abinda Yahya al-Qattan rahmatullahi alaihi yake cewa. Ma wannan hadisi malamai da suka yi tatabbu'i din turuq din shi da sauransu suka ce arraji cewa wannan hadisi sahihi ne. Sai dai Urwa din da yake cewa a nan ma Urwa ne al-Madani wa huwa majhul, ba wancan Urwa ibn Zubair ne, shi yasa aka raunana hadisi din. Waɗansu haka suke cewa Urwa al-Muzani kai suka ce majhuli ne. Nan al-Imam al-Atyubi yana cewa wa qad arafta anna al-hadisa anna as-sahih Urwa ibn Zubair wa innama qala Urwa al-Muzani wa huwa Abdurrahman ibn al-Mighra wa huwa mutakallamu fi. Wato shi yayi tsammanin Urwa ba Urwa ibn Zubair bane, wa innama wancan Urwa din majhul ne. Sahihiyar magana dai hadisi din ingantacce ne, saboda wanda aka yi tsammanin cewa mutum ne da'ifi ba da'ifi bane, Urwa ibn Zubair ne, ba wancan Urwa bane al-Muzani. An gane? Yawa. Tayyib, me yake zuwa bayan wannan? Babul wudu'i mimma ghayyaratin nar, babin da yake bayani game da arwalla idan wuta ta canza abu. An fahimci wannan? Wannan hadisan da suka zo ɓangare biyu ne. Waɗannan hadisan an shahe hukuncinsu. Da farko, in ka ci abun da aka gasa ko aka soya ko aka ƙona ko aka dafa, to sai ka sake arwalla. To daga baya sai aka shahi wannan hukunci ne. قال أخبرنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي، إسحاق بن راهوية وأن ثقاني حجة. قال أنبأنا إسماعيل، أو أنس نسخ أخبرنا إسماعيل، وأن شيني إسماعيل ابن علية البصري وأن ثقاني. وعبد الرزاق لكم مال عبد الرزاق ابن همام الصنعاني.
Qala kilahuma, dukkan su biyu, qala sun ce haddathana Ma'mar, suka ce Ma'mar ibn Rashid al-Azdi Abu Urwa ya ba su labari, wanda thiqa ne. An az-Zuhri, daga az-Zuhri Muhammad ibn Muslim az-Zuhri, wanda thiqa ne, muttafaqun ala jalalati. An Umara ibn Abd al-Aziz, daga Umar ibn Abd al-Aziz amirul mu'minin Abu Hafs kenan. An gane? An Ibrahim ibn Abdullah ibn Qarid, daga Ibrahim dan Abdullahi dan Qarid, wanda saduqun ne. An Abi Hurairah, daga Abu Huraira, annahu qala, Abu Hurairah yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce ya ji Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa tawadda'u, ku yi arwalla, mimma massatin nar, mimma massatin nar, saboda abunda huta ta taba shi. Qala akhbarana Hisham, a waɗansu nusakh din haddathana. Qala akhbarana Hisham ibn Abd al-Malik, Hisham ibn Abd al-Malik saduqun ne rubbama wahim. Qala haddathana Muhammad yani ibn Harb, wanda shine Abu Abdullah, thiqa ne. Qala haddathani Az-Zubaydi, ya ce malam Az-Zubaydi ya bashi labari, wanda shine Muhammad ibn al-Walid al-Himsi, thiqatun thabt. An az-Zuhri, daga az-Zuhri, anna Umara ibn Abd al-Aziz akhbara anna Abdullah ibn Qarid akhbara anna Abu Hurairah radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, yana cewa tawadda'u, ku yi arwalla, mimma massatin nar. قال أخبرنا الربيع ابن سليمان أبو محمد الأزدي مولاهم المصري الأعرج، وند ثقاني. قال حدثنا إسحاق بن بكر، وند شيني إسحاق ابن بكر هو ابن مضر، وند شيني ابن مضر، ابن مضر أبو يعقوب، وند صدوق فقيه. قال حدثني أبي، ya ce baban shi ya bashi labari, wanda shine Bakru ibn Mudar Abu Abdul Malik al-Misri, wanda thiqatun thabtun. An Bakr ibn Sawada, daga Bakru dan Sawada. An Ja'far ibn Rabi'a, daga Ja'far ibn Rabi'a Abu Sharahbil al-Misri, wanda thiqa ne, shi kuma yana riwaya an Bakr ibn Sawada, daga Bakru dan Sawada, wanda shine Abu Sumama al-Misri, wanda thiqatun faqih, shi kuma yana riwaya daga Muhammad ibn Muslim, Muhammad ibn Muslim az-Zuhri kenan, wanda thiqa ne, shi kuma yana riwaya daga Umar ibn Abdul Aziz, shi kuma daga Abdullahi ibn Ibrahim ibn Qariz, wanda saduq ne. An Abi Huraira, daga Abu Huraira. Qala annahu qala, yake cewa ra'aitu Abu Huraira yatawadda, na ga Abu Huraira yana arwalla ala zahri al-masjidi, a saman masallaci. Naga Abu Huraira ya hau can saman masallaci radiyallahu anhu yana arwalla. Qala, sai yake cewa, fa qala, sai ya ce akaltu athwara aqitin, ya ce na ci waɗansu ɓangaruruwa ne, wato waɗansu yankuna na ainihin cuku, fatawadda'tu minha, sai ne arwalla saboda su. Yace ni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ni na ji Annabi alaihi salatu wassalam ya'muru bil wudu, yana umurni da yin arwalla, mimma massatin nar, saboda abin da huta ta shahe shi. Wannan me yake nuna? Abu Hurairah hadisin a wajen shi ba menene ba, ba mansukh ba ne, ba mansukh ba ne. Dan haka waɗansu daga cikin magabata suna ganin cewa wudu ɗin nan wajibi ne ba su akan wala Allah naska din bai kai gare su ba, sanin cewa an shahi hadisan labarin bai ainihin kai gare su ba. Amma asali abin da ya tabbata kamar da za mu zo mu yi shine daga ƙarshe Annabi ya shahi wannan doka alaihi salatu wassalam. قال أخبرنا إبراهيم بن يعقوب، ya ce Ibrahim ibn Yaqub ya ba su labari, Abu Ishaq as-Sa'di, wanda thiqatun hafiz. قال حدثنا عبد الصمد ابن عبد الوارث، ابن عبد الوارث، ya ce Abd الصمد dan Abd الوارث ya ba su labari, wanda thiqatun thabtun. Qala, shi kuma yake cewa haddathana abi, ya ce babansu ya ba su labari, wanda shine Abdul Waris ibn Sa'id al-Anbari, wanda thiqa ne, yana cikin rijalus sitta. Qala haddathani, qala ce an Husayn al-Muallim, daga Husayn ibn Zakwan al-Muallim kenan, al-Awazi, wanda thiqatu rubbama wahib. Qala haddathani Yahya ibn Abi Kathir al-Yamami, wanda thiqa ne, an Abdurrahman ibn Amr al-Auza'i kenan, imamu ahli Sham, al-imamu al-Auza'i. Shi kuma yana riwaya annahu sami'a, cewa ya ji al-Muttaliba ibn Abdullah ibn Hantab yaqul, yace ya ji al-Muttalib, wanda thiqa ne, ya saduqu ne, kathiru tadlisi wal irsal, yana yawan tadlisi da irsali. Yace yaqulu qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas yana cewa atawadda'u min ta'amin ajiduhu fi kitabillahi halalan li'anna an-nara massathu. Abdullahi ibn Abbas ya ce kai jama'a, ya ce ni yanzu zan ci abincin da Allah ya halatta shi a Qur'ani, kuma kawai dan na ci sai in sake arwalla, a wanda kuma a littafin Allah an ce mini halal ne, kawai dan wuta ta gasa shi sai a ce sai na sake arwalla. An fahimci wannan? Fa jama'a Abu Huraira ta hasan, sai Abu Huraira ya tattaro tsakkuwa. Faƙali sai ce ashhadu adada hadha alhasa, ina ba da shaidu adadin yawan wannan tsakkuwar, anna Rasulullahi, cewa Annabi alaihi salatu wassalam qala, ya ce tawadda'u mimma massatin nar, ku yi arwalla saboda abinda wuta ta taba shi. To nan gaga Abu Hurairah na son yi musu taukirin cewa ji in dai jin maganar ne, wallahi ya ji wannan hadisi daga Annabi alaihi salatu wassalam. Sai dai wala Allah da aka shahe dokar bai ji labarin ba, amma shi kam ya ji hadisin. Shi yasa wata rana, kamar yadda ya zo a waɗansu hadisan, Abu Hurairah yana gayin wannan hadisi, sai ce ma Abu Hurairah, ya ce to su kuma ruwan zahiwa su ma. Sai Abu Hurairah ya ce mishi ya akhi, ya ce ya dan uwana, idza haddathtuka an rasulillahi fala tadrib laha al-amsal. Sai in na gaya ma hadisi daga Annabi, ka daina buga min misalan nan naka. قال أخبرنا محمد بن بشار، wanda shine Bundar al-Basri as-thiqa. قال حدثنا ابن أبي عدي، wanda shine Muhammad ibn Ibrahim ibn Abi Adi, Abu Adi as-Sulami. Wanda thiqa ne. Shi kuma yana riwaya an Shu'ba, daga Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti, wanda thiqa ne, an Amr ibn Dinar, daga Amr ibn Dinar Abu Muhammad al-Jumahi, wanda thiqatun thabtun. Shi kuma yana riwaya an Yahya ibn Ja'da, daga Yahya ibn Ja'da, wanda thiqatun, al-Makhzumi al-Qurashi. Shi kuma yana riwaya an Abdullah bin Amr, daga Abdullah ibn Amrin, wanda Abdullah ibn Amr ibn Abdin al-Qari, an fahimta, wanda maqbul ne shi. Shi kuma yana riwaya an Abi Hurairah, daga Abi Hurairah, anna Rasulullah alaihi salatu wassalam qal, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa tawadda'u mimma massatin nar. Qala akhbarana Amr ibn Ali, Amr ibn Ali al-Fallas الصيرفي البصري، wanda thiqatun hafiz, wa Muhammad ibn Bashar, Muhammad ibn Bashar ya gabata. Qala, su biyu suka ce anba'ana Ibnu Adi, suka ce Ibnu Adi ya ba su labari, an Shu'ba, an Amr bin Dinar, an Yahya bin Ja'da, an Abdullah bin Amr. Qala Muhammad bin Bashar a riwayar shi da yace ana Abdullah bin Amr, sai yace alqari, an Abi Ayyuba, daga Abu Ayyuba al-Ansari, annahu qala, kenan kaga shi a riwayar shi na rawaito hadisin daga Abu Ayyuba al-Ansari ne. Yace qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa tawadda'u mimma ghayyarat an-nar, daga abun da wuta ta canza kenan. Qala akhbarana Ubaidullah ibn Sa'id, yace Ubaidullah dan Sa'id al-Yashkuri Abu Qudama, wanda thiqatun ma'munun sunni, ya ba su labari, wa Harun ibn Abdullah, da Harun dan Abdullahi al-Baghdadi Abu Musa al-Hammal kenan, wanda thiqa ne. Qala, su biyu suka ce haddathana Haramiyyu, suka ce Haramiyyu ya ba su labari, wa huwa ibn Umarata ibn Abi Hafsa, shine Ibn Umara ibn Abi Hafsa, wanda saduqun ne yahim. Shi yana riwaya an Shu'ba, Daga Shu'ba ibn al-Hajjaj yace qala haddathana Shu'ba, Shu'ba ibn al-Hajjaj ya bamu labari, ana Amr ibn Dinar, daga Amr ibn Dinar, annahu qala, yace sami'tu Yahya ibn Ja'da yuhaddithu an Abdullah ibn Amr al-Qari an Abi Talha, daga Abu Talha, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, yace tawadda'u mimma ghayyarat an-nar. Qala akhbarana Harun ibn Abdullah qala haddathani Harabi ibn Umara qala haddathana Shu'ba an Abi Bakr, daga Abubakar kenan, ibn Hafs. Abubakar ibn Hafsin shine Abubakar, shine Abdullahi ibn Hafs, alkuniyar shi ce Abubakar. Jika ne cikin jikokin Sa'ad ibn Abi Waqqas wanda fiqa ne. Tayyib, shi yana riwaya daga Ibn Shihab Az-Zuhri an Ibn Abi Talha, daga dan dan Abu Talha, Ibn Abi Talha. Yace Al-Hafiz Ibn Hajar yana cewa Ibn Abi Talha ana bihi fil wudu'i mimma massat an-nar wa anhu Az-Zuhri. Yace urahu Abdullah ibn Abi Talha, yace ina ganin cewa Abdullahi dan Abu Talha ne nan, wanda akha Anas ibn Malik li ummihi. Ina yaron da aka kai wurin Annabi alaihi salatu wasalam bayan Ummu Sulaim ta aihe shi, ha to shi din ne nan. Ana Abi Talha anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, yace tawadda'u, ku yi arwalla, mimma andajatin nar, na abunda wuta ta gasa shi ya nuna. قال أخبرنا هشام بن عبد الملك قال حدثنا محمد. هشام بن عبد الملك أبو تقي اليزني الحمصي صدوق ربما وهم. قال حدثنا محمد بن حرب الحمصي ثقاني. قال شيخ ميكي حدثنا الزبيدي محمد بن الوليد أبو الهذيل الحمصي وند ثقاني. شيخ ميكي رواية قال أخبرني الزهري أن عبد الملك ابن أبي بكر أخبره أن خارجة ابن زيد ابن ثابت. ننكم خارجة دان زيد بن ثابت شيكي رواية daga زيد بن ثابت. خارجة ابن زيد أبو زيد كينا المدني وند ثقة فقيه. شي وين رواية daga زيد بن ثابت الصحابي الجليل أنه قال سمعت رسول الله عليه الصلاة والسلام يقول توضؤوا مما مست النار. قال أخبرنا هشام بن عبد الملك قال حدثنا ابن حرب قال حدثنا الزبيدي عن الزهري أن أبا سلمة ابن عبد الرحمن أخبره. أبو سلمة ابن عبد الرحمن يا باشي لاباري ابن عبد الرحمن بن عوف وان يا قبات أبايا. عن أبي سفيان سعيد بن الأخنس ابن شريق وندا مقبولني أنه أخبره يا باشي لاباري تشيوا أنه دخل على أم حبيبة، يا شكور أم حبيبة زوج النبي صلى الله عليه وسلم. إذا أم حبيبة إنه وهي خالته، إذا تشي خالرشي ‘yar uwan mahaifiyar shi kenan. Fasakatuhu, sai ta shayar da shi. Haka yake a wajenku? Fasakatuhu, sai ta shayar da shi sawiqan. Sawiq, sawiq za ka iya ce kun san basi? Ha? Kun san basi? Wa yake cewa na'am ɗin nawa? Yawwa, gobara ne ke magana. Adarami suke, ba ku san basi ba? Asuli gari ne za a samu, kamar na sha'ir misali ko na alkama, a daddake shi in ya zama gari, a sai a cakuɗa shi da ruwa. Abinda suke cakuɗa shi yana da yawa, ko a sa ruwa ko a sa madara misali, ko kuma a sa zuma ko abin da ya kama da haka. Kamar dambu ne, amma ba irin wannan dambu namu na wannan zamanin ba. Kun san ko yanzu akwai dambun da ake yi wani lokaci a yi shi da hatsi, kamar dawo ne amma ba a saɓe shi ba, sai a bar shi a watsan nan, sai a busar da shi, sai ka riƙe shi matsayin bala abun nan guzuri. Ba kun ga yadda ake dage ba, garin dagen nan, ha haka ake barin shi. Can kana balaguro in ka yunwa sai ka zuba ruwa ko kai ruwan zafi ka zuba, ka sa madararka ka kaɗa ka sha. An fahimci wannan? To wannan shine sawiq, gari kawai ka ce gari ka huta in ka kasa ganewa. Sun maƙalat lahu, bayan ta bashi ya sha sai ta ce mishi tawadda yabna ukhti, kai arwalla ya kai dan dan yar uwata.
Saboda me? Soya shi ake yi ko gasa shi ake yi. Fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, tace Annabi alaihi salatu wasallam kala, yace: "Tawadda'u mimma massatin nar." Annabi ya ce ku yi arwalla saboda abinda wuta ta taba. Kaga Ummu Habiba ma wannan ne me shine mazhabin da cewa hadisin ita ma bata ɗauke shi a matsayin mansuhi ba. قال أخبرنا الربيع بن سليمان بن داود. Yace mala الربيع بن سليمان ابن داود، الربيع ya gabata. قال حدثنا إسحاق ابن بكر بن مضر، shi ma ya wuce. قال حدثني بكر بن مضر عن جعفر بن ربيعة عن بكر بن سوادة عن محمد بن مسلم بن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي سفيان، wanda shi ne Sa'id bin al-Akhnas، anna Umma Habiba zawjan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ummu Habiba zaujan Nabi, ɗaya daga cikin mata Annabi alaihi salatu wassalam, qalat, take cewa, qalat lahu, ta ce ma shi Abu Sufyan ɗin nan, wa shariba sawiqan, bayan ya sha sawiq, tace: "Yabna ukhti, tawadda, ya kai dan dan yar uwata, yi arwalla, fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu: tawadda'u mimma massatin nar." Tayyib, nan zauj, zauju, me yasa ba ce zaujatu ba? Asalin Larabci in ka ce zauju, ya shahi mace, ya shahi namiji. An fahimta? Daga baya ne aka bambance, akan ce a samu mace tawun, a ce azzaujatu, musamman a rabon gado. Tunda a rabon gado in ka zo ka ce zauju, zauju, to wanne ne cikin su? Ana buƙatar a tantance zauju ɗin, zauju namiji ko zauju mace, tunda duka biyu ana ce musu zauju, wanda kuma rabonsu a gado ba guda ba ne. To sai Malam Nasa'i ya kawo sabon babi, ya ce: babu tarkil wudu mimma gayyaratin nar. Su Nasa'i suna da wani uslubi, idan hadisai suka zo a mas'ala guda kashi biyu, to sukan kawo hadisan na harko, in sun gan bayanin, sannan su kawo na biyu, don ya zamanto duk ɓangaruruwan biyu ka san su, kuma daga ƙarshe ga matsayar da aka tsaya kan wannan hukunci ɗin. Shi yasa ya kawo wannan. Wa illa wani zai ce, to me yasa tun da riga an shahe dokar, me yasa kawai zaka zo sai ka kawo waɗannan hadisan, tun da an shahe dokar kawai a wuce? Ai a Qur'ani ma akwai ayoyin da an shahe dokar su kuma suna nan kana karanta su. An fahimci wannan? قال أخبرنا محمد بن المثنى، yace Malam Muhammad ibn al-Musanna Abu Musa al-Anazi al-Basri, wanda thiqatun hafiz. Wato shi wannan Muhammad ibn al-Musanna din yana daga cikin alheran da ya samu, duk masu littafan nan guda shidda sai da ya karantar da su. Ya karantar da Bukhari, ya karantar da Muslim, ya karantar da Abu Dawud, ya karantar da Tirmizi, ya karantar da Nasa'i, ya karantar da Ibn Majah. قال حدثنا يحيى، yace Malam Yahya ya ba su labari, Yahya ibn Sa'id al-Qattan kenan, an Ja'far ibn Muhammad, daga Ja'far ibn Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, Abu Abdullah al-Madani, wanda shi ake ce ma Ja'far as-Sadiq. Wannan yana ganin wannan bawan Allah muna kyautata mishi zaton ƙaryar da 'yan Shi'a ma ta yi mai ta kai ta kai shi aljanna. Bala'in ƙaryar da 'yan Shi'a ke mishi, za ka sun ce Ja'far as-Sadiq nasu ne, ƙarya suke. Imami ne saduq faqihun bari'un min madhhab shi'a, ya barranta daga mazhabar 'yan Shi'a. An abihi, daga baban shi, wanda shine Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn, wanda ake malakabi da al-Baqir, al-Thiqa al-Fadil. Shi kuma yana riwaya ana Ali ibn Husayn, daga Aliyu dan Husayn, Ali ibn Husayn Zainul Abidin, wanda ake ce ma Zainul Abidin, wanda thiqatun abidun fadil. Shi kuma yana riwaya an Zainaba binti Ummi Salama, yana riwaya daga Zainab bintu Ummi Salama. Wadda Zainab bintu Ummu Salama ɗin nan, bintu Abi Salama kai, bintu Ummu Salama, bintu Abi Salama kuma, saboda yar Abu Salama ce. An fahimta? Abu Salama ɗin nan sunan shi Abdullahi ibn al-Asad, wadda ita Zainab ɗin nan an aihe ta bi ardil Habasha, a garin Habasha ka aihe ta.
Ita ce sunanta da ana ce mata Barra, sai Annabi ya canza mata suna mai da ta Zainab alaihi salatu wassalam. Ai ita ce wata rana Annabi ya shigo gida, sai ɗaya daga cikin matan shi take ce mishi, ni ma ina da ƙauna, ka aure ta mana. Ya ce, ya zan yi aure ƙaure? Ta ce, to mu dai mun samu labarin kana nan za ka auri Zainab ai. Ya ce, wace Zainab ɗin? Aka ce Zainab da ɗiyar wannan Ummu Salama. Ya ce, ko da ba agola ta bace, baya halatta in aure ta, saboda mu da babanta mun sha nono guda. In ka san a gidanka wani lokaci akwai 'yan maganganun da ke yawo wanda sai a yi taimarar di ƙasa ƙasa kamin ka gano bayani ya tafi. Yanzu ka ji a gidan ne an tattauna an ce a Annabi yana nan alaihi salatu wassalam ƙara aure zai, yar wa zai aura? Yar ɗaya daga cikin matan shi kuma kaji. To shi ne ɗaya ta zo ta ce, ka auri ƙauna ta kawai ka huta. Ce, ya zan yi auri ƙaunaki? Ce, to ai amma an ce Zainab na nan zaka aure ta. Kaga mi ya ingizo ta ita ma ta ce a auri ƙaunarta, wai saboda kishiyarta an ce za a aure yarta kuma. To da auro yar kishiyarta ƙara a auro ƙanwarta, kawai kowa ma ya huta. To duka biyu din sai ya nuna cewa duka biyu bai halatta ya aure su ba, saboda ƙaunar ki baya halatta mutum ka haɗa ya da ƙauna a lokaci guda a ƙarƙashin igiya aure, wa an tajma'u baina al-ukhtayn. To ita kuma Zainab ɗin nan, ko ba komai mahaifiyarta, a'a, mahaifiyarta ai ɗaya ce daga cikin matan shi. To ai rabibiyarka bai halatta ka aure ta, agolarka bai halatta ka aure ta. Wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, nan kuma an samu dukhuli. Kaga huska ta farko ta haramci kenan. To sai ce ko ba wannan ma kuma akwai haramcin shayarwa tsakanina da ita, saboda da ni da babanta mun sha nono ɗaya. Wanda kuka sha nono ɗaya da shi kuma wa da ƙane kuke? Ha, ba Allah ya gayi cewa wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rada'ati. Al-akhu min ar-rada'a baka auren yar shi, saboda kamar yakka ce zaka aura. An fahimci wannan? To an Ummi Salama, ita kuma tana riwaya daga Ummu Salama, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, cewa Annabi alaihi salatu wassalam akala katifan, ya ci naman kahwada allo. Faja'ahu Bilal, sai Bilal ya zo, fa kharaja ila salati, sai Annabi ya arwalla alaihi salatu wassalam, Annabi ya zuwa sallah, wa lam yamassa ma'an, bai taba ruwa ba. Kuma kai ka san naman ba danyi aka ci shi ba, wayanna ma nama ne wanda yake gasasshe ko kuma soyayye ko abin da ya kama da haka. Da haka wannan sai nuna cewa tun da Annabi bai ta yi arwalla, waccan dokar babu ta kenan alaihi salatu wassalam. Kololuwar abin da zaka iya gai game da waɗancan hadisai da suka gabata, ko baka ce an shahe su ba, kololuwar abin da za su iya nuna shine kawai mustahabbi ne ka sake arwalla din, mustahabbi ne, ba dole ba ne. قال أخبرنا محمد بن عبد الأعلى الصنعاني ثم البصري وند ثقاني قال حدثنا خالد بن الحارث الهجيمي أبو عثمان وند ثقة ثبت قال يتي حدثنا ابن جريج، يتي مالا ابن جريج يا باس ملاباري وند شيني عبد الملك بن عبد العزيز ابن جريج المكي، عن محمد بن يوسف. ابن جريج سنني ثقاني يعني cikin رجال الستة. Sai Muhammad ibn Yusuf، Muhammad ibn Yusuf al-Madani al-A'raj wanda thiqatun thabtun, yana riwaya an Sulaiman ibn Yasar, daga Sulaiman dan Yasar wanda maula Maimuna, wanda thiqatun faqih. Qala, ya ce dakhaltu ala Ummi Salama, ya ce na shiga wurin Ummu Salama, fa haddathatni, sai ta bani labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa Annabi alaihi salatu wassalam kana yusbihu junuban, ya kasance kan wayi gari yana da janaba, min ghairi ihtilamin, ba tare da mahulki ba, summa yasumu, sannan sai yayi azumi. Tunda Annabi alaihi salatu, mahulki asalin shi wasa ce ta shedanu, kai mahulkin kana kunciya da bacci, ha, da haka Annabi bayan wannan alaihi salatu wassalam. To da haka yakan tashi da janaba wanda ya samu sakamakon mu'amalar shi da iyalin shi, sai a zo alfijiri na biyu ya bullo, a yi kiran sallah, duk bai yi wanka ba, sai in zai hita masallaci sai yi wanka. Wannan sai nuna cewa in kana da janaba, janaba ba ta hana ka ɗaukar azumi, ba ta cika abubuwan da ke hana ɗaukar azumi. Sai ka ɗauki azumi, kamin kai sallar asuba sai kai wanka. Yace wa haddathana ma'a hadha alhadith annaha haddathathu, kuma Sulaiman ibn al-Yasar Ya ba mu labari tare da wannan hadisi cewa ita Ummu Salama qarrabat ila Nabi sallallahu alaihi wa sallama jamban mashwiyan, ta matso ma Annabi alaihi salatu wasalam, ta kamishi haƙarƙari wanda yake mashwiyan, an yi shi mai shuyi, an gasa. Fa akala minhu, ya ci daga gare shi. Thumma qama ila sala, sai ya tashi zuwa sallah, walam yatawadda, bai yi arwalla. Kaga mashwiyan gasashe kenan, shuwiya bin nari kenan, wanda an gasa shi da wuta. Mai shuyi da ina ganin kowa mai shuyi yake cewa. Mala kuke ce mai kuma almashuyi ya kuke ce mai? قال أخبرنا محمد بن عبد الله، محمد بن عبد الأعلى. Yace Malam Muhammad ibn Abd al-A'la ya ba su labari. قال حدثنا خالد قال حدثنا ابن جريج قال أخبرني محمد بن يوسف عن ابن يسار، shi dai ne da ya gabata, Sulaiman ibn Yasar، عن ابن عباس أنه قال شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce na halarta tare da Annabi alaihi salatu wassalam, akala khubzan wa lahman, Annabi ya ci biredi, ya ci nama da biredi. Sun maqama ila salati, ya tashi zuwa sallah, wa lam yatawadda, bai sake arwalla ba. Wannan sai nuna cewa me yin arwalla din ba wajibi ba ne dan ka ci abin da ya gashi, waccan dokar an shahita. Qala akhbarana Amr ibn Mansur an-Nasa'i Abu Sa'id al-Hafiz, wanda thiqatun thabtun. Qala haddathana Ali ibn Ayyash, ya ce Malam Ali dan Ayyash Abul Hasan al-Himsi, ana mishi laƙabi da al-Bakka'u, mai yawan kuka, thiqatun thabtun, mutum ne wanda yake amintacce. Yace ya bashi labari. Qala haddathana Shu'aib, ya ce Shu'aib ya bashi labari, Shu'aib ibnu Abi Hamza kenan al-Himsi, wanda thiqatun abid, shi kuma yake cewa sami'tu la an Muhammad ibn al-Munkadir, Muhammad ibn al-Munkadir al-Madani kenan, thiqatun fadilun madani. Qala, ya ce sami'tu Jabir ibn Abdullah, ya ce na ji Jabir dan Abdullahi yana cewa kana akhir al-amrayn, lamari na ƙarshe da ya kasance min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, daga Annabi alaihi salatu wassalam, daga cikin lamurran guda biyu shine tarkul wudu, barin arwalla, mimma massatin naru, na abin da huta ta taba. Wannan hadisin Jabir bin Abdullah shi nuna cewa waccan dokar shahita ne akai. Kana akhir al-amrayn, lamarin ƙarshe daga cikin biyu na Annabi alaihi salatu wassalam game da yin arwalla in mutum ya ci abin da aka kona ko aka gasa ko aka soya, shine barin arwalla. Shine hadisi na ƙarshe a babin kuma ko yawwa Nasa'i da ya koro ma duk hadisan, wannan hadisin kana akhirul amraini kuma sai ya kawo shi fi akhiril bab, wanda wannan shine yana daga cikin abubuwan da malaman balaga ke yabo. Kai wani abu kamar irin wannan ƙarshen babi ka kai hadisin da ke nuna ƙarshen wani lamari. To kun ga su Malikiya yana daga cikin abin da yasa suka ce in ka ci naman raƙumi ba ka sake arwalla, waɗannan hadisan suna daga ciki. Suka ce saboda Jabir ya ce akhirul amrayn min Rasulillah alaihi salatu wasalam tarkul wudu mimma massatin nar, naman raƙumi kuma ba danyi ake cin shi ba, gasasshe ko soyayye ko da yake zaka ci, da haka shi ma ba arwalla. Wanda wannan naman raƙumi shi mas'alar shi khassa ce, ba ta cikin wannan babu, saboda ita wani nassi ya sake zuwa na daban, wanda wani sahabi ya zo ya tambaya Annabi, Jabir kenan Ibnu Samura, ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, in na ci naman raƙumi zan yi arwalla? Ya ce na'am. Kenan sai ya zamanto naman raƙumi sahihiyar magana in ka ci sai ka sake arwalla. Ina ganin ne ya kamata mu tsaya saboda hadisi nawa muka yi? Hadisi 20. To alhamdulillah. Hada wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.